Rai da Ƙaddara. Labarin Rai da Ƙaddara, littafi na ɗaya. Na Lubna Sufyan. Babi na biyu. Ƙamshin turaren shi ya fara cika mata hanci ta zo juya kwanciya, don tana ɗaya daga cikin mutanen da in har za su yi juyi komai baccin da suke sai sun farka. Wani lokacin ma sai ta tashi zaune. Kamar yanzu ɗin ma haka ta faru da Saratu. Idanuwanta ta sauke akan Julde cikin shaddar shi ruwan toka da ta yi matuƙar amsar farar fatar shi. Agogon da yake manne jikin bango ta kalla tana ganin ƙarfe 11 har da wani abu na dare. Ina za ka cikin daren nan? Ta buƙata tana jin wani abu da ya tokare mata maƙoshi. Sai da ta yi tunanin ba zai amsa ba, don har hula sai da ya saka saman kanshi ba tare da ya juyo ba ya ce, yaushe inda zan je ko ƙarfe nawa ya fara damunki? Gyara zamanta ta yi, don ba ta yi magana a kai ba baya nufin abin baya damunta. Halayen shi kaf ta san su, za ta rubuta littafi akan halayen nashi da ko shi ya karanta sai ya sha mamaki. Yau ɗin ma ba ta san me yasa take son mashi magana kan fasar da zai yi ba. Ta fi alakanta hakan da gajiyar da take jin tayi da halayen shi a satukan. Ƙarfe 11 na dare. Idan ba maza masu aikin kwana ba, kowane namiji mai mutunci yana tare da matan shi. Numfashi ya sauke yana ɗan taɓa bakin shi. Surutunta ko a jikin shi. Ita ɗin ma ba wai ta dame shi ba ne, balle kuma abin da ya fito daga bakinta. Me kake tunanin Dada za ta yi idan ta ji babu wani abu da ya canza daga halayenka, sai ma abin da ya yi gaba? Wannan karin juya ya yi ya kalle ta da murmushi ɗauke akan laɓan shi. Babu abin da za ta yi tunani, saboda ba za ki faɗa mata ba, saboda zamanki a cikin gidana ya fi miki komai muhimmanci. Kuma faɗa ma Dada abu ne da zai yi barazana da zama. Abin da yake tsaye a makoshinta take ƙoƙarin haɗewa amma ya ƙi wucewa. Tana kallon shi ya ɗauki makullin motar ya fice daga ɗakin haɗi da ja mata ƙofar. Rantsa idanuwanta take yi tana buɗe su da sauri-sauri cikin son mayar da hawayen da suka cika staff. Ta gama kuka akan Julde, ta gama zubar da hawayenta akan kishi. Ba zai zama ƙarshen ta ba. Ba ta san kotun farko ba ta nuna mishi wadatacciyar soyayya ba ne shi yasa yanzu yake ganin duk wani abu da za ta yi domin kuɗin shi ne, don arzikin da yake da shi. Ko kanta ba za ta yaudara ba, tana son rayuwar hutu, tana jin daɗin kuɗin da yake da shi. Sauyin da rayuwarta ta samu a tare da shi ne babban ci gaban da za ta mutu tana alfahari da shi. Shi yasa ba ta son ta ga ƙwandala ta fita daga aljihun shi da sunan yi wa wani alkhairi bayan ita da yaransu. Har wani duhu take ji ya lulluɓe mata idanuwa saboda baƙin ciki. Amma hakan baya nufin ba ta son shi, tana son shi, tana jin soyayyar shi a ranaku mabambanta. Yau na ɗaya daga cikin waɗannan ranakun. Ko da ba za su kasance da juna a cikin rayar daren ba, ta so duk juyin da za ta yi ta ji shi a kusa da ita. Ƙamshin shi ne gauraye da ɗakin, ƙamshin da zai cika ɗakin wata ko ɗakin otal a tare da wata ba da ita ba. Domin shi da take son ji fiye da komai a daren shine wata za ta kwana tana mora. Ta ya za ta ce abin baya mata ciwo? An ce lokaci na sa ka saba da abubuwa da yawa, amma kullum Julde sai ya ƙaryata mata hakan. Sai ya nuna mata ba za ta taɓa sabawa da halin bin matan shi ba, duk yanda take kishin shi, duk yanda ba ta son wani ya raɓar mata shi, bai hana ta tsugunnawa kan gwiwoyinta ta roƙe shi da ya ƙara aure ba. Idan uku za ka ƙara, don Allah ka ƙaro, da wannan biye-biyen da kake yi, ka ƙaro uku ka ajiye mu, mu zama mu huɗu, za mu ishe ka. Mun ishe ka Julde, don Allah. Murmushin da baka raba fuskar shi da shi ya yi mata, ko ran shaɓace yake kuwa zai yi murmushi. Ajiye mata huɗu ba zai hana ni hangen wasu ba Saratu. Ke ɗin ma ya na ƙare da ke. Aure, yarana kawai da nake kallo suke hana ni da na sanin zaman aure da ke. Ko don irin wannan surutan da kike yawan yi min, zan sake maimaita miki. In ba za ki iya zama da ni ba, furtawa kawai za ki yi. Ki yi harkar ki in yi tawa. Za ki iya nemar min shirya idan kina da wannan lokacin. In ba ki da shi, ki bar ni da halina.
Ba dan tana da wani ilimin addini ba, sallah da tsarki ma yanda za ta yi sa a tsarin addini a gidan radiyo ta koya. A nan ta ji kalar kuskuren da take tafkawa a rayuwarta, amma za ta iya cewa jahilci na ɗaya daga cikin babbar cutar da take damun Julde. Wataƙila da ya yi makaranta ta boko ko ta addini zai rage wasu abubuwan. Yanzu ma lokaci bai ƙure mishi ba idan har ya yi niyya, tunda ita ma takan saurari kasa-kasai da ta siyo na wa'azai kala-kala kuma tana ƙaruwa. Shi yasa halayensa suka haɗu suke mata ciwo biyu yanzu, kishin shi da kuma matsayin abin da yake yi ga makomar goben yaransu. Komawa ta yi ta kwanta, bata koyi ƙoƙarin share ƙwallar da take zubo mata ba. Sosai ƙirjinta yake zafi, musamman da zuciyarta ta shiga hasaso mata hotunan inda Julde yake da abin da yake yi. Idanuwanta ta ji sun bushe ƙarau, ko alamun bacci babu. Tana jin hawayenta tun suna zuba har suka daina, banda ajiyar zuciya babu abin da take yi, ko juya kwanciya ba ta yi ba. Ta dai ja jikinta sosai ta dunƙule waje ɗaya ko za ta samu sauƙin zafin da ƙirjinta yake yi. Ba duba agogo take yi ba balle ta san ko ƙarfe nawa. Kawai dai ta ga daren ya yi mata wani irin tsayi ne. Kiran sallar asuba kawai take saurare ta ji an turo ƙofar. Tana jin kai kawan shi, ta san kayan jikin shi yake ragewa. Bata dai motsa ba. Ɗakin da ya kunna kafin ya fita ya je ya kashe, ya dawo yana hawa gadon. Jin da ta yi ya riƙo ta yana juyawa da ita ta fuskance shi, ya sa ta fara kiciniyar ƙwacewa, sai dai ƙarfinsu sam ba iri ɗaya ba ne ba. Ko sirantaka irin ta yawancin Fulani, Julde ba shi da ita. Ba za ka kira shi namiji mai jiki ba, amma dogo ne na misali. Ko ina a jikin shi bai nuna rama ba. Kina son gwada ƙarfin da ni, Saratu? In kin ganna irin yanayin nan, ki daina min gardama, kar in ji miki ciwo wata rana. Wasu hawayen ne masu zafi ta ji sun cika mata ido. Da daudar zinar da ya kwaso yake neman haɗa jiki da ita, ko wankan tsarki bai yi ba. Lokacin da ta ji yadda za ta tsarkake jikinta, ta yi ƙoƙarin ganin shi ma ya sani. Kwanaki ta jera kullum sai ta karanta mishi yadda zai tsarkake najasar da yake yawo da ita. Bai nuna mata alamar ya ɗauka ba, amma ya ji ta, kuma tana fatan ya ɗauka ɗin. Dan Allah ka ƙyale ni, ta furta a raunane. Ta san halin shi, abin da ya niyya ba zai fasa ba. Kuka take yi sosai. Kukanta bai ƙaru ba sai da bayan ya gama abin da ya yi niyya ya juya mata baya cikin wani irin yanayi da ya fito da tsantsar ƙunar rai ya furta, "Babu kamar Mero, har yanzu ban ji irin Mero ba." Kamar ita ta yi sanadi ko ta zama dalilin da ya rasa Mero, kuma ya kasa samun madadinta har yanzu. Kukanta ƙara mashi ƙunar rai yake yi. Mata uku, ita cikonta huɗu a dare ɗaya, amma ko kusa da natsuwar da yake samu da Mero ba su kusanta ba, balle su cike mashi ramin da ta bari. Akan yaran shi ya san menene soyayya, akan Naufal ya san asalin ƙauna da dukkan zuciyar shi. Mace ita ɗin a wajen shi kamar riga ce da zai saka wadda yake so don biyan buƙatar shi, ya cire ya sauya a lokacin da ya niyya. Me yasa Mero ta kasa barin ran shi? Zuciyar shi babu wajen ƙaunar wata mace banda Dada. Amma yana jin wani rami a cikin ƙirjin shi inda bai san Mero ta zauna ba sai da ta bar shi. Baka taɓa sona ba, Julde. Da akwai soyayya ta a ranka ko yaya ne, ba za ka zubar min da mutunci har haka ba. Ba za ka mayar da ni abin nuna a dangi ba. Maganar Mero ta dawo mishi tana saka shi rintsa idanuwan shi yana hango fuskarta. Idanuwanta jambakin da baka raba labbanta da shi. Ita da kanta ta faɗa mishi baya santa. Me yasa za ta manne mishi har haka? Mata nawa ya sani kafin ita? Mata nawa ya sani bayan ita? Me yasa ta fita daban? Me take da shi da ya kasa samu tare da sauran? Kullum tun bayan ita kullum sai ya nemi gamsuwar da yake samu da ita a tare da mata daban-daban, amma ya kasa samu. Baya bibiyar mata da yawa haka kafin Mero ta sake buɗe mishi sabon shafin da babu kalaman da za su iya fasaltawa. Bai buɗe idanuwan shi ba har bacci ya ɗauke shi cike da mafarkin Mero.
Ya kuma buɗe su da wayewar gari cike da tunaninta. Da yake Juma'a ce, shi yake kai yaran makaranta in ba wani babban uzuri ba. A gaggauce ya yi wanka ya shirya, sannan ya sallar asubar da ba kullum ya damu da ya same ta a cikin jam'i ba. Duk tare suka karya, yana hira da yaran kamar ba shi da wata matsala in har yana ganin su a kusa da shi. Salim ne ɗan shi na farko, Fadila da ita ce ta biyu kuma tana makarantar kwana ta Science and Technical da take nan garin Kano, Khalid sai Lukman. Suna gamawa ya saka su a gaba suna fita tare. Da ya sauke su ne ma Khalid ya ce mishi, "Daddy, idan na dawo zan je gidan Dada, a can za mu yi weekend tare da Bajjo." Khalid ɗin ya ƙarasa yana kallon Julde da yake girgiza kai. "Har kwana 2 za ku je ku yi, ka dai je idan na dawo daga kasuwa da dare in biyo in ɗauke ku. Shi ma Naufal ɗin zan haɗu da shi da ya tafi bai faɗa min ba." Gardama ba halin Khalid ba ce, duk a cikin yaran shi shi kaɗai ne ba zai ja magana sau biyu da babba ba. Hakan ya sa shi jinjina kai kawai ya yi ma Juldan sallama, yana bin bayan 'yan uwan shi ya shige cikin makaranta. Julde kuma ya ja motar shi yana nufar kasuwa, zuciyar shi ta yi mishi nauyi fiye da kowanne lokaci. Kuna sauraron wani labari ne a Taskar Bakandamiya. Domin neman ci gaban shi ko kuma ƙarin wasu littattafai tare da rubutun marubuta, sai ku ziyarci shafinmu a yanar gizo-gizo na www.bakandamiya.com. Yanda yake cin abincin Dada take kallo, ya tattara hankalin shi kamar bai taɓa yin wani abu mai muhimmanci kamar wannan ba. Tausayin shi ne cike da zuciyarta. Daren jiya da ta zubo mishi taliya da miyar kifin da ta yi ta zallar tumatiri da albasa, daga ya kalle ta. "Tumatir ne kawai da albasa, Bajo," ta faɗi tana kiran shi da sunan da ta makala mishi kasancewar shi ɗaya tilo a wajen mahaifin shi. Tana daɗewa bata kira shi da Naufal ba. Tana gani ya saka cokali ya fara ɗibar miyar da kifin yana kaiwa bakin shi. Sai da ya sauke numfashi tukunna ya fara cin abincin. Yau ma haka kwano ta samu daban tana zuba mishi miyar da ta yi saboda shi kawai. "Dada, abincin nan ya yi min daɗi," cewar Naufal yana jin kamar ya samu waje ya adana ɗanɗanon abincin ya dinga ɗaukowa yana tunawa a ranakun da zai ci mai da yaji ko ya sha shayi saboda Nanna ba za ta yi abincin da zai iya ci ba. Ya daɗe idan ya kalle ta yana so ya tambaye ta laifin shi, yana so ya ji me ya taɓa yi mata mai zafi da ta ɗauki karan tsana ta ɗora mishi. "Yarana da gidan ubansu ne ma abin da na dafa shi suke ci, ba za ka saka ni girki biyu saboda baka cin yaji ba wallahi. Ba zan iya wannan jidalin ba." Takan yawaita faɗa mushi ko a makaranta Naufal Bukar yake amfani da shi ba Isiyaku ba. Ya san ba shi bane baban shi ko ba ta tuna mushi ba. Amma shi ɗin yake makaunar da ya kamata yi wa baban nashi da bai san komai game da shi ba bayan suna. Sai dai abu na farko da ya fara koya bayan magana shine yin shiru akan abubuwa da yawa, musamman abubuwan da suka fi ƙarfin fahimtar shi da kuma wanda suke damun shi. Shiru ya fi komai sauƙin yi, furta wasu abubuwan baya kawo gyaran su. Ya taɓa furta Julde cewa Nana ta ce gidan ba gidan uban shi bane ba. Faɗan da suka yi a gaban idanuwan shi har ya mutu ba zai manta ba. Yana da taban dukan da Saratu ta yi mishi a bayan shi har gobe. Shiru ya fi komai sauƙi a wajen shi. Yanzu ya ƙara fahimtar duk abin da ake so ya ji za a iya faɗa mishi ba sai ya tambaya ba. Abin da yake son ji kuwa ko ya tambaya idan ba a son faɗa mishi ba zai ji ba. "Kar dai ka faɗo da kujerar nan wajen santi," Dada ta faɗi tana mishi dariya. "Miyar nan za ta daɗe ba ta lalace ba?" Kallon shi da ta yi, "Za ta iya kwana 2 dai tunda ba sake dafa za ka yi ba. Ko akwai firij a ɗakin ku?" Kai ya ɗaga mata saboda ya cika bakin shi da shinkafa. "To bari sai ka ƙaro kayan miya da kifin in maka da yawa. Idan ka je sai ka saka cikin firij ka dinga ɗiba." Murmushi ya yi, matsayin Dada daban yake a wajen shi. Ko ganin ta yayi sai ya ji wani sauƙi cikin ran shi da duk wani abu da za ta yi kuma da yadda take faranta mishi.
Miƙewa ta yi tana shiga ɗaki, ta fito da hijabi a hannunta. "Gara in je barkar nan, sai ma in biya in taho da Madina," cewar Dada tana saka hijabinta. "Ki bari zan je in ɗauko ta." Kai ta girgiza mishi. "Ba nisa da inda zan je, sai na dawo." Kai Naufal ya ɗaga. "Allah ya tsare, a dawo lafiya," Dada ta amsa tana ficewa daga ɗakin. Abincin shi ya gama ci, ya ɗauke kwanukan ya kai kicin. Ya dawo ya zauna, ya ji sallamar Khalid da ya amsa. Uniform ɗin da yake jikin Khalid ɗin na tabbatar mishi daga makaranta kai tsaye nan ɗin ya nufo. "Da baka jira ni mun taho tare ba, gashi na zo ai." Dariya Naufal ya yi. "Ka kyauta, daman ban ce ba za ka zo ba ai, kawai jiyan na so tahowa." Takalma Khalid ya cire, yana sake yin sallama ya shiga cikin falon. Jakar shi ya fara saukewa, don a ciki ya zubo duk wani abu da yake tunanin zai buƙata. Ya ji mai Jilda ya ce, amma ya san wahalar dai ya zo gidan Dada. Idan ta saka baki dole ya bar su su kwana 2. Faɗa ne nan za ta yi ta yi idan ya koma. To ko bai zo ba ma, nannar shi ba za ta rasa dalilin yin faɗan ba. Shi yasa bai koma ta gidan ba, ya yi tahowar shi. Zai ce mata daɗi ne ya bar shi. "Ina Dada?" ya tambaya. "Wai za ta yi barka, sai ta taho da Madina daga makaranta kuma." Kai Khalid ya jinjina yana miƙewa. "Ni yunwa nake ji." Kicin ya wuce ya zuba abinci iya wanda yake tunanin zai iya cinyewa, yana haɗowa da wani plate ɗin daban ya dawo falon. Kan kafet ya zauna, ya ajiye plate ɗin a gaban shi, yana janyo jakar shi ya buɗe. Mangwaro ne manya guda biyu ya ɗauko. "Mangwaro ne a jakarka, Hamma?" Naufal ya faɗi yana ɗorawa da, "Ko da yake me ma ba za a samu a jakarka ba." Dariya kawai Khalid ya yi, inda sabo ya saba jin suna mashi wannan surutun. Kawai ya fi yarda da ya saka duk wani abu da yake tunanin zai iya buƙata a cikin jakar shi ta makaranta. Har paracetamol za ka samu cikin jakar.
Rai da
In ka tambaya zai ce maka, "Idan na ji kaina yana ciwo fa?"
Rai da Kaddara.
Tunda ba sanar da ni zai yi kafin ya fara ba.
Na Lubna.
Akwai ranar da suke dawowa daga Islamiyya takalman Salim suka tsinke. Khalid ya zage aljihun gaban jakar Islamiyyar shi, ya zaro takalma slippers yana miƙa Salim ɗin, ya yi gaba abin shi. Su duka bin shi suka yi da kallo na wasu daƙiƙa kafin su kwashe da dariya.
Ya fara cika mata
Wata rana dan tsokana ko sabulu ne ya ƙare musu a banɗaki, zaka da suna a duba jakar Khalid ba za a rasa ba.
Komin baccin da Lokacin ma sai
Shiru yake ya ƙyale su kamar yadda ya yi ma Naufal ɗin yanzu.
Ma haka ta
Abincin shi ya gama ci, ya tashi da plate ɗin, yana zuwa ya wanke mangwaron a firij ya saka saboda Naufal ya siyo dama. Ya kuma san ba zai sha ba sai ya yi sanyi ko yaya ne. Idan ma yayyankawa aka yi, zai ɗauki nashi ya saka a firij. Yanda Naufal baya mura har mamaki abin yake ba Khalid. Idan ya sha sanyin da Naufal yake sha na rana ɗaya a sati, sai ya kwanta gadon asibiti.
Yaushe inda zan je ko ƙarfe
Da ya fito ma bai zauna ba, ɗakin da suka saba sauka ya nufa, wanka ya fito ya dawo falon, daga shi sai gajeren wando. "Jeez, Hamma," Naufal ya faɗi yana kare idanuwan shi.
Ta san su za ta halayen nashi Ya karanta sai ya sha.
Kallon kan shi Khalid din yayi, yanda Naufal ɗin yayi wani zai iya zaton babu kaya Khalid ya fito.
Hakan da gajiyar Da
Karamin tsaki ya ja. Ka san bai fi shekara 1 ne a tsakaninmu ba ko?
11 na dare.
Ba za ka daina ce mun Hamman nan kana ɗora min girma ba.
Kowane namiji mai mutunci.
Ba tare da Naufal ya sauke hannun shi daga kare idanuwan shi ba, ya ce, "Ka dai girme ni, zan daina in ka daina ce mun bajjo."
sauke yana dan taɓa bakin shi. ko ba wai ta dame shi ba ne balle.
Wucewa kawai Khalid yayi abin shi. Miƙewa shi ma Hamman ɗin yayi.
Tunanin
Sai da ya ƙara watsa ruwa lokacin da ya fito har Khalid ya gama shirin shi ya fita. Shi ma shiryawa ya yi cikin farin yadi har da hula bula ya saka kamar takalmin shi da ya ɗauko.
Babu abin da za ta yi.
Kafin ya fito ya ji dawowar su Dada saboda kara ɗin Madina da take kwala mashi kira.
saboda
Sanda ya fito Khalid na faɗin, "Lallai Madina, kamar baki ganna ba ko?"
Abin da
Ko kallon shi bata yi ba, ta ruga da gudu tana faɗawa jikin Naufal haɗi da zagaya hannuwanta jikin kafaɗin shi.
ya fice Da
"Hamma, na ɗauka ka tafi ka bar ni."
Rantsa idanuwanta Tana buɗe su da sauri sauri.
Kanta ya shafa. "Na ce miki ina nan har ki dawo makaranta ai. Masallaci dai za mu tafi ni da Hamma yanzu mu dawo.
Zubar da hawaye Kishi.
Zan siyo miki. Daga kai ta yi tana kallon fuskar shi.
Ta ba.
"Biskit."
Bata san ko tun farko
Khalid da yake zaune ce, Ni na da biskit ɗin ai, ba zan baki ba tunda baki kula ni ba.
bane shi yasa yanzu wani abu da Dan arzikin da yake da shi.
Juyawa ta yi ta kalli Khalid.
Ko kanta
Hamma na zai siyo min ai dai.
Tana son hutu, tana jin
Ko hamma? Kai na fale jinjina yana dariya. Ki je ki cire uniform.
Samu
Da ta yi abinci mai daɗi.
Ta mutu tana alfahari.
Murmushinta ne ya faɗaɗa.
Shi yasa ba ta son Kwandala ta fita daga aljihun.
Tuwo ta dafa? Wannan karin har Khalid dariya yayi da Madina bata ga dalilin su na yin dariya ba.
Duhu take ji.
Nofal ya ce an yi abinci mai daɗi. Shi yasa ta yi tunanin tuwo ne.
Baya nufin ba ta son shi.
Shinkafa.
Tana son shi.
Lokaci ɗaya farar fuskarta ta dishe. Tana raba jikinta da Naufal ɗin.
Cikin
Shinkafa kuma? Ta furta ran ta ɓaci tana sake saka su dariya.
Raya daren ba.
Ɗaki ta wuce har da jan ƙafafuwa, a dole ranta ya ɓaci da aka dafa shinkafa ba tuwo ba.
Kamshin shi ne gauraye da ɗakin.
Dada, zama da ke yarinyar nan kaf ta kwashe halin tsofaffi.
ko ɗakin Ba da ita ba.
A ce ga shinkafa amma tuwo ne a ranta.
domin shi Take son ji fiye da Shine wata za ta kwana tana Ta ya za ta
Khalid ya ce yana dariya. Ku da ba ku yi halin tsofaffin ba, ai sai ku yi ta fama da shinkafar ku, amma ni tuwo zan mana anjima.
An ce lokaci Da abubuwa da yawa.
Miƙewa Khalid ya yi. Tabɗija.
Amma kullum Sai ya ƙaryata mata hakan.
A ci tuwo lafiya. Dan shi baya so.
Sai ya nuna mata ba za ta taɓa sabawa da halin
tuwo da ɗan wake na cikin abincin da yunwar da za ta saka shi cin su ba ƙarama ba ce ba.
yanda take Duk yanda rabar mata shi Tsugunnawa kan gwiwoyinta ta roƙe shi da ya ƙara aure ba.
Sallama suka yi wa Dada suna fita masallaci. Da sauraro, wannan shine ƙarshen babi na biyu a cikin littafin Rai da Ƙaddara, littafi na ɗaya, wanda fasihiyar marubuciya wato Lubna Sufyan ta wallafa.
Idan uku za ka biye-biyen da kake Za mu ishe ka.
Kuma kun saurare shi a Taskar Bakandamiya. Domin neman ci gabansa ko kuma ƙarin wasu rubututtuka na fasihan marubuta, sai ku ziyarce mu a yanar gizo-gizo a shafinmu na
Ke ɗin ma ya na ƙare da ke.
www.bakandamiya.com.
Aure yara na kawai da nake kallo suke hana ni